Karon farko Jamhuriyar Nijar na ƙoƙarin kammala gina wutar sola, wato mai amfani da hasken rana, wadda ake gani shine karo na farko a ƙasashen Afirka da aka samu wata ƙasa ta irin wannan yunƙuri. Jamhuriyar Nijar ɗin dai ta yi yunƙurin haɗa wato da wutar lantarki, amma fa ta ɓangaren sola mai amfani da hasken rana, wadda kuma ake ganin take da ƙarfin megawatt miliyan 10. A haka dai ana sa ran Nijar ɗin za ta ɓata da wato wannan wato wuta ta lantarki kuma bayan ta kammala gina ta. Sai dai wasu na ganin cewa wato ƙasar Faransa ba za ta ji daɗi da irin abin da Nijar ɗin ke samu na ci gaba ba. Wannan ya kawo sharhi ake ganin cewa Faransa na iya ƙulla makirci dangane da wannan al'amari. Sai dai haɗin gwiwar shugaba Tani da kuma ƙasar Mali, Burkina Faso, ana ganin zai iya taimaka ma Nijar ɗin. Batun dai wannan gina sola mai ƙarfin megawatt ƙarfi mai yawa ne wanda ake tunanin cewa zai tallafa. Tuni dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suka fara yabawa da kuma jinjina ma Janar Tani Abdurrahmani da kuma wato ganin gagarumin aikin da ya ɗauko na inganta hasken wutar lantarki bayan da Najeriya ta katse ma Nijar ɗin lantarki. Wannan dai wata 'yar manuniya ce da ke nuni da cewa Jamhuriyar Nijar ɗin ta fara kama hanya ta samun 'yancin kanta, kuma yanzu za ta dogara da kanta ne ba da Faransa ko Najeriya ba. Wannan dai haɗin wutar lantarki ana ganin ko Najeriya ba ta irin wannan ƙoƙari ba. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai.